بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana masoya a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da muka haɗu a wannan masallaci Masjidul Huda, unguwar Daɗin Kowa, birnin Jos, jihar Plateau na tarayyar Najeriya.
Jos South Local Government.
Jos South Local Government kenan. Ina mana gaisuwa, gaisuwa mai aminci, gaisuwa daga Allah Maɗaukakin Sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lokaci ne mai cike da farin ciki, lokaci ne mai cike da nutsuwa. Mun haɗu a cikin masallaci baitun min buyutillah, kuma natadhakaru kitaballah, muna ambaton littafin Allah, muna kuma yi wa juna nasiha bisa addinin Allah. Mafi alkhairin lokaci bayan sallah, kuma yayin da ake jiran wata sallah. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa, ya saukar mana da nutsuwarsa, ya kuma albarkace mu da samun kewayewar mala'ikunsa. Cikin girmamawa ga dukkan waɗanda suka samu halarta wannan muhadara ko nasiha, musamman kuma manya-manyan malamai da shugabanni da kuma 'yan uwa da abokai, musamman kuma shugabana Fadilatu Sheikh Khalid Usman Khalid. Hakika harshe ba zai iya bayyana abin da zuciya take kunshe da shi ba na farin ciki da girmamawa a gare ku, musamman kuma kasancewar wannan birni birni ne da ta zama matattara kuma maɓuɓɓuga ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har jiya, har yau, har gobe ba mu gushe ba muna matsayin almajiranku, saboda a nan ne aka fara samun wato wayewa ta sunna kafin ko ina su samu wayewa ta sunna a faɗin tarayyar Najeriya. Hakika Allah ya muku wannan alfarma, kuma dole mu tabbatar muku da ita. Allah ya ƙara albarka ga birnin Jos na Najeriya. Allah ya ƙara kawo zaman lafiya da nutsuwa Da kwanciyar hankali da arziki a birnin Jos da dukkan yankunan Najeriya gaba ɗaya, da dukkan kuma yankuna da ƙasashen musulmi a ko'ina suke a duniya. Tunda ba a bani maudu'i ba, ni na zaɓa mana in yi mana nasiha dangane da maudu'in da na sa masa suna Adabul Majlisi fil Islam. Abin da ya sa na zaɓi wannan suna shine dukkanmu a cikin kowane gari daga cikin garuruwanmu muna da abokai, muna da kuma majalisu. Kowa yana da majalisarsa inda yake jin nutsuwa ya je zauna a cikin wannan majalisa. Wani majalisarsa a kasuwa take, wani majalisarsa a makaranta take, cikin sa'o'insa inda suke karatu ko suke karantarwa. Wani majalisarsa a wurin sana'arsa take, wani majalisarsa a cikin unguwarsu take, a ƙarƙashin itaciya ko a bakin titi. Wani kuma majalisarsa a cikin masallaci yake. Kowa da irin mutanensa, kowa da irin abokan hulɗarsa wanda ya fi jin nutsuwa idan ya zauna tare da su. Dukkan mu musulmi, mazanmu da matanmu, kowa yana da irin jama'a da ya fi jin nutsuwa idan yana tare da su, ta yadda za su tattauna al'amuransu, sawa'un waɗannan al'amura sun shafi addini ko kuma sun shafi rayuwa. Duk da cewa galibi bisa al'ada idan an ce majalisa, to an fi bata ma'ana karkatacciya, saboda galibin majalisu lallai ba su amsa sunan majalisa na alkhairi ba. Majalisa kala biyu ne: akwai majalisul khair, akwai majalisul su. Majalisa ta alkhairi ita ce majalisar da ake umarni da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Allah maɗaukakin sarki ya ce babu alkhairi a cikin da yawa yawan taron mutane da majalisunsu. Galibin inda mutane ke taruwa su tattauna akan al'amuran da suka shafi rayuwa ko addini, ba alkhairi yake ga waɗannan wuraren taro ko haɗuwa ko majalisa ba. Waɗanda suke da alkhairi kaɗai su ne majalisar da aka samu ɗayan uku a ciki. Illa man amara bi sadaka, sai dai a cikin majalisar idan an samu wannan taro, an yi taro ne domin a yi umarni akan a ba da sadaka, a yi umarni akan taimako. Taro ko mitin da za a tattauna akan makomar wane, ya za a tallafa masa, makomar wance, yaya za a taimaka mata, makomar unguwarmu ko ƙasarmu ko garinmu, yaya za mu kullo hanyoyin da masu shi za su taimaki marasa shi, waɗanda suka gane za su tallafa wa waɗanda ba su gane ba. Wannan amara bi sadaka. Wa sadaqatu takunu imma madiyya wa imma ma'nawiyya. To duk majalisa ko taro da aka haɗu sai zama ana ƙoƙarin tuna ko tattauna al'amarin ci gaban waɗansu, to wannan shine wato man amara bi sadaka. Au ma'ruf, ko kuma taron da ko majalisar da aka haɗu ana ƙoƙarin tattauna wani abu mai kyau wanda zai amfane ku ku kanku. In an ce bi sadaka, wanda zai amfani wasu. Au ma'ruf shine abin da zai amfane ku ku kanku, sawa'un ma'rufun fil ada ko ma'rufun fil ibada, ko ya zama kyakkyawan abu aka yi umarni Yadda za a kawo ci gaban addini ko kuma za a kawo ci gaban rayuwa na mutane. Ta da idan muka tattauna, abin da muka yi a majalisar ko a mitin ɗin ko a tattaunawar zai kawo maslaha, wato ta ci gaban mutane a addini ko a rayuwa. Wannan shine ma'ruf. Sannan Allah ya ce au islahin bainan nas, ko kuma taro ko majalisa da ta kawo abin da zai kawo gyara a tsakanin mutane. Kullum rayuwar ɗan adam tana bukatan gyara, saboda a daidai lokacin da wani ke yin kyakkyawa, to ya bar wani kuma yana yin mummuna. To waɗanda suke yin mummunan nan kuwa dole sai an gyara su. Idan aka bar su za su ɓata kyakkyawa wanda suke yin kyakkyawa, ko su tasirance su, ko su yi tasiri a kansu, ko kuma mummunan su ya rage ƙarfin kyakkyawan da waɗannan ke son cimmawa. To ana buƙatar mutanen da su kuma za su yi ƙoƙarin kawo gyara ta yadda masu mummunan nan za a rinƙa wanke mummunansu, saboda idan mutane sun tashi sha, su sha kyakkyawan da waɗancan kyawawa suka haifar. To wannan shine islahun bainan nas. Idan ya zama mutane sun ɓata wani abu ne a addinance, sai ya zama islahun bainan nasi fi shu'uni dinihi. Idan ya zama abin da aka ɓata harka ce ta shafi duniya, to sai zama islahun bainan nasi fi shu'uni duniyahu. Wani al'amura da suka shafi addini, sawa'u akan a jawo mutane su yi ibada kamar su yi sallah, ko a jawo hankalin mutane su nemi ilimin sanin addini, ko kuma duk inda aka zauna irin wannan ana karatun addini, ana nasiha, wannan duk yana cikin islahun bainan nas. Sannan haka kuma wato islahun bainan nasi fi shu'unid duniya, taro na siyasa, idan manufar 'yan siyasa ta zama mai kyau ce, manufarsu ita ce kawo gyara a cikin al'umma da taimakon na ƙasa. Sannan ya zama wato taro ne na ma'abota wata sana'a waɗanda suke da ƙungiya, su kafa ƙungiya a tsakankaninsu, ƙungiya ta likitoci, ƙungiya ta injiniyoyi, ƙungiya ta lauyoyi, ƙungiya ta leburori, ƙungiya ta manoma, ƙungiya ta kowane ne, waɗanda za su yi ƙoƙarin a rinƙa kawo gyara, kar a rinƙa ɓarna. Don Allah Maɗaukakin Sarki baya so a riƙa ɓata ƙasa bayan an gyara ta. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. To wannan yana cikin islahun bainan nas. To duk majalisa ko taro ko haɗaka ko ƙungiya ko kuma wato majalisa da ta zama ɗaya daga cikin waɗannan ake yi, to Allah ce akwai alkhairi a cikinta, ko da ba ƙungiyar ta addini ba ce. To ballantana kuma ƙungiya ta addini da ta zama irin ƙungiya ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ce ƙungiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam da ta sahabbai ita ce ƙungiyar da tafi kowace ƙungiya a duniya alkhairi, domin ita ce al'ummar da babban aikinta shine ciyar da addini gaba ta hanyar yin umarni a aikata kyakkyawa da hani akan a daina aikata mummuna. To duk wanda ya gaji irin tsari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa wajen haɗaka ko ƙungiya ko tawaga ko kuma wato majalisa ta wadda damuwarsu ita ce al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, to wannan ya shiga cikin mafi alkhairin, wato alkhairin haɗuwar jama'a a duniya. Ko cikin waɗannan da aka faɗa, babu wanda ya fi lada da daraja kamar wadda haɗuwar mutanen saboda al'amari ne na addini da ci gaban addini da gyara kurakurai da aka yi a cikin addini, sama da waɗanda suke ƙoƙarin gyara kurakuran da aka yi domin ci gaban duniya. To wannan ke nuna mana cewa ashe akwai majalisa ta alheri. Sannan wannan ke nuna tunda Allah ya ce la khaira fi kathirin, ashe kuma aktharul majalisi la khaira fiha. Kishiyar haka shine da yawa daga cikin majalisu, ko majalisar mecece, su kuma babu alheri a cikinsu. Yaya ake gane majalisa ta alheri ne? Shine zama ana yin ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku da Allah ya faɗa. Don Allah ya ce.
Ce illa, ba wanda zai iya ƙara na huɗu sai Allah da kansa. Allah ko bai ƙara ba, don haka ba zai taɓa siwa a samu na uku ba, na huɗu ba. Iya waɗannan abubuwan guda uku kaɗai shine akwai alheri a cikin haɗuwar ku da mutane. Idan babu shi, to ku yi ƙoƙarin samo shi ya shiga ciki, sai zama an samu alheri a cikin taron ku. Idan ko ba haka ba, to taron ku ba zai gushe ba yana matsayin taro ne na sharri ba na alkhairi ba. Wannan ya nuna mana ashe kowane mutum musulmi yana da kyau ya samu majalisa. Kowa ya samu majalisa wadda yake wato ya rataye da ita. Sawa'un wannan majalisa zama ake yi a gindin bishiya ko a masallaci ko a gida ko a rumfar kasuwa, ko kuma wannan majalisa ba zama ake ba, a tsaye ake majalisa. Don kowace majalisa da irin tasu. Waɗansu a tsaye ake aiki, waɗansu a zaune ake yi. Kai dai ka samu majalisar da za ka shiga kuma ka zama majalisa ce ta alkhairi. Wato na faɗi sunan majalisa ne saboda wato ta zama kalma ce mai faɗi wadda za ta iya ɗaukan ƙungiya, wadda za ta iya ɗaukan wato gamayya, wadda za ta iya amsa sunan wato ko da family ne, iyali ne, wanda za su ce wato sun haɗu tare. Akwai wani tsari da na ga an bullo da shi a waɗansu garuruwa ta yadda kowace shekara ko lokacin idi sai 'yan uwa daga dangi daga kowane ɓangare, daga sako, sai su zo su haɗu, sai a rinka gabatar da wannan shine ɗan wane, wannan ita ce matar wane, sai kowa ya san juna daga cikin iyali ko waɗanda suke da dangantaka da juna, wannan ma ya shiga ciki. Kai dai ka zama akwai majalisar da kake da alaƙa da ita, ko kuma ƙungiyar da kake da alaƙa da ita ta alkhairi, amma kar ka zauna kai kaɗanka. Mafi alkhairin majalisa shine majalisar da ake ambaton Allah a cikinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Anas ɗan Malik wanda yake cikin sahih, ya ce, "Idza marartum bi riyadil jannati farta'u." Duk yayin da kuka wuce ta inda dausayin aljanna take, to ku tsaya ku yi kiwo a wurin. Duk inda kuka ga akwai taro na 'yan aljanna, ku tsaya ku kwashi rabonku. Duk inda kuka ga akwai wato majalisa ta 'yan tawagar tafiya aljanna, ku tsaya ku yi rajista. Shine ma'anar wannan hadisi. Sai sahabbai suka ce, "Wa ma riyadul jannati ya Rasulallah?" Sallallahu alaihi wasallam. Suka ce, "To ina ne dausayoyin aljanna din suke?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hilaqu dhikr." Duk inda aka samu majalisa ta zikiri, majalisa ta ambaton Allah, majalisa ta yin abin da duk muka faɗa a bayan nan da yake da alaƙa da addini. Azzikir a nan yana nufi zikrullahi ta'ala, ambaton Allah ta kowace fuska. Karatun Alkur'ani ambaton Allah ne, karatun hadisi ambaton Allah ne, karatun fikihu ambaton Allah ne, yin nasiha, al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar ambaton Allah ne. Ana fahimta? Ballantana kuma a zauna a yi shiru ma a rinka ambaton Allah a zahiri. Kawai mu zauna mu yi shiru, kowa ya kama kawai a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya wayi gari ya faɗi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 100, Allah zai bashi lada 100, ya gafarta masa zunubai 100, ya ɗaukaka darajarsa matakai 100. Sannan a wannan ranar za a bashi lada sama da ladar kowane aiki da kowane mutum ya yi a duniya a ranar, sai dai mutumin da ya yi irin wannan ya ƙara a kai kaɗai shine zai fi shi lada. To sai muka ce bari mu ɗana wannan hadisi. Sai muka zauna, sai aka ce kowa ya yi la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir guda 100. Sai aka zauna kowa yana yi. Wannan ya zama wato an cika, ya zama hilaqu dhikr. Ana fahimta? Sahabbai suna irin wannan. Ana zama sai a ce, "Kai, kun yi azkarus sabah, kun yi azkarul masa, kun yi wa?" Sai a ce to mu yi. Tsarin da sahabbai ba sa yi shine wani yana faɗa, wasu na amsawa.
Tsarin da sahabbai ba sa yi shine duka mu rinka faɗa da baki ɗaya, saboda kowa ibada yake, to ana so kowa ya nutsu ya yi nasa. An fahimta? Amma lallai sahabbai sukan zauna kuma a ce kowa ya zikiri ya ambaci Allah. To wannan ya shiga cikin hilaqud dhikr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Bukhari daga Abu Huraira, Allah ya ƙara yarda gare shi. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana da waɗansu bayi na gari waɗanda suke zama a wani wuri na gari, so su rinka ambaton Allah. Ambaton Allah ya haɗa da duk abin da na faɗa a baya, ko irin wannan, ko kuma wani yana nasiha, ko kuma irin zaman mu a yanzu a nan. To Allah yana da waɗansu mala'iku waɗanda aikinsu shine su rinka ɗaukar rajistar irin waɗannan mutanen suna kaiwa Allah. To saboda Allah yana son irin wannan majalisa, duk lokacin da mala'ika wato ya yi nasara ya yi kicibis da irin wannan majalisa, to idan ya je sai ma sun tattauna da Allah kafin a karɓa. Saboda yadda Allah yake son abun, ba kamar yadda sauran aiki yake ana zuwa sai Allah ce yi rikodin sa a wuri kaza, a'a, shi sai an tattauna da Allah. Shi ma mala'ikan daɗi yake ji, domin in ya je ya san sakamakon shine zai samu, har sai sun tattauna da Ubangiji. Shine yana kaiwa sai ya ce, ya Ubangiji, sai Allah ce me ka samu ne? Sai ce na samu waɗansu mutane suna zaune a wani wuri suna ambatonka. Sai ce ambatona sun ganni ne? Sai ce a ba su ganka ba. Sai Allah ce fa kaifa law ra'auni, ina a ce da sun ganni, ba su ganni ba amma suke tunawa da ni. Sai ce to me suke so ne? Sai ce aljannar ka suke so. Sai Allah ce hal ra'auha, sun ga aljannar tawa ne? Ya ce a ba su ganta ba ya Ubangiji. Sai ce fa kaifa law ra'auha, ya kake tsammani za su yi inda sun ganta? Ya ce ai ya Ubangiji, za su fi nutsuwa da dukufa da tsananin kwaɗayi da mayata akan sai sun samu. Sai ce ba su samu, ba su ganta ba suke haka? To me suke tsoro yasa za su bar harkokinsu su zauna suna wannan? Sai ce wutar ka suke tsoro. Sai ce sun ga wutar ne? Ya ce ba su ganta ba. Ce fa kaifa law ra'auha, ya kake ji inda a ce sun ga wuta? Sai ce ai ya Ubangiji, za su fi tsananin guje mata da tsananin tsoronta da tsananin dukufa wajen yin nesa da hanyarta. Sai Allah ce abin da suke so kenan kuma abin da suke tsoro kenan. Sai Allah ce to ka shaida. Kaga wannan tattaunawar da ake yi, ai shi kansa mala'ika ya samu promotion sakamakon abin da ku kuke yi. Sai Allah ce to ku shaida cewa waɗannan mutane na tabbatar musu da samun abin da suke nema, na kuma tabbatar musu da tsira daga abin da suke guje masa. Rubuta sunansu. Sai ce to ya Ubangiji, kafin in rubuta akwai observation. Menene? Sai ce na ga wani a cikinsu wanda shi baya tare da su, ya zo neman wani abu ne a wurin wani, ya zo wata harkarsa ce ta biyo da shi, sai ya tsaya kafin a gama ya gabatar da harkar, shi ba wannan abun da ya kawo shi ba. Kaga akwai manya a nan wanda wani in kaga ya zo nan yana so ya ga mai gida ne. To irin waɗannan wanda su abin da ya kawo su kenan, amma sai suka zauna saboda albarkacin zaman waɗannan, shi bai zo don ya zauna ba. Sai Allah ya ce humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Waɗannan mutane ai albarkarsu ta wuce wani ya zo kuma bai ci albarkacinsu ba, haɗa har da sunansa. To don Allah, da waɗanda suke A class a ciki, waɗanda su abin ya kawo su, da irin waɗannan da suke C class, waɗanda su ba abin ba ne ya kawo su, da kuma waɗanda suke B class, wanda abin bai kawo su ba amma da suka ga ana yi sai suka zauna, kuma ya zama manufarsu ita ce yanzu don a ci gaba da su. Yaya kake tsammani darajarsu take a wurin Allah? Allah ya ce a rubuta duk abin da ya faɗan nan a raba har da su, shine zan ba su aljanna Kuma zan tsare su daga wutar da suke tsoro. Allah ka rubuta mu a cikin wannan. Kaga ko anan ya nuna maka lalle majalisa ta alkhairi ya kamata ka nemi kai rijista a cikin ta. Sannan akwai kuma majalisar su, majalisa ta sharri, majalisar da babu abin da za a yi a cikinta sai dai a yi al'amru bil munkari wan nahyu anil ma'ruf, a yi umarnin mummuna kuma a hana yin kyakkyawa. Idan akwai wanda yake so a yi wani abu mai kyau, to akwai 'yan wayamna'unal ma'ruf, akwai 'yan la yahuddu ala ta'amil miskin, akwai 'yan yadu'ul yatim, wanda duk lokacin da aka tattauna damuwarsu ita ce yaya za a yi a danne wane da su wane da su wance, yaya za a yi a kawo cikas a harkar wane da wance, wannan harka ta addini ko ta rayuwa. Irin waɗannan su ne majalisar su, irin waɗannan su ne majalisar mutanen Annabi Lut, ɗaya daga cikin mutane mafiya muni da Allah ce innahum kanu qauma sau, mutane ne mutanen banza waɗanda suka kai makura wajen lalata da lalacewa. To idan majalisar ku irin wannan ne, to ta yi kama da majalisar mutanen Annabi Lut alaihi salam. Mutanen Annabi Lut ya ce da su, innakum, ku dinnan mutanen nan nawa, latatunar rijal, kuna zakewa maza, wa taqta'una sabil, kuna fashi da makami, wa ta'tuna fi nadikumul munkar, kuma kuna yin mummuna a cikin majalisar ku, kuna yin miyagun ayyuka da miyagun maganganu a duk inda kuka zauna kuka taru, shine nadikum, ku abinda kuke yi kenan. To duk mutumin da ya zaɓi majalisa irin wannan, ya zaɓi majalisa irin ta mutanen Annabi Lut. Allah ka tsare mu da alfasha da lalata irin ta mutanen Annabi Lut. Suna daga cikin mafiya lalacewan duniya. Duk lokacin da aka tashi faɗan tarihin mutanen da suka fi kowa lalacewa a duniya, to mutanen Annabi Lutu suna gaba. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ce waɗannan mutane wato sun yi nisa wajen lalacewa. Shi sa Allah maɗaukakin sarki da ya tashi halaka su, sai halaka su suna majalisar. Shi yasa a wurin inda suke aka kamo su, aka kife su, aka bar su su ci gaba da zama a wurin. Allah Ubangiji ya kare mu. To wannan matashiya da na yi ta kai mu gajin wato cewa lallai akwai wuraren zama na alkhairi, akwai ƙungiyoyi na alkhairi, akwai majalisu na alkhairi, akwai abokai na alkhairi. Yi ƙoƙari ka haɗu da irin waɗannan, saboda a rayuwarka a matsayinka na musulmi kar ka zama kai kaɗai. Allah baya son haka. Ka zama baka da abokan da kuke harka da su, da hulɗa da su, da gwagwarmaya. Allah baya so. Kai dai ka nemi nagari, harkarka ta duniya da harkarka ta lahira duka ya zama akwai abokan da kuke zama a wuri guda ku tattauna al'amura da su, sannan ku je kuma filin gwagwarmaya a yi tare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'min alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Muminin da ke alaka da mutane ana gwagwarmaya da shi, kuma yana haƙuri akan wasu cutarwar da ake masa, domin duk in aka zauna sai an maka ba daidai ba, ba kuma duk abin da kake so kaɗai za a tattauna ba, akwai abin da wani ma yake so. To sai haƙuri a irin wannan wajen magana da aiki na waɗansu, to ya ce ya fi alkhairi kuma Allah ya fi son sa sama da muminin da shi baya iya gwagwarmaya da mutane, yana gefe. Allah baya so ka keɓe ka koma gefe. To ga kaɗan daga cikin laduba da ya kamata ka kiyaye idan kana da majalisa ko kuna da majalisa. Abu na farko shine Majalisar da za ka yi rajista a kanta, ka tantance, ka tabbatar da cewa majalisa ce ta alkhairi. Duk bayanin da muka yi a baya ya sa kowa ya gane me nake nufi da alkhairi. Ba dole sai alkhairin lahira ba, ba dole sai alherin duniya ba, ko ma wani alkhairi alkhairi ne. Akwai kuma wanda shi a cikin majalisar su akwai alkhairin duka biyu. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce wanda al'imamu Ahmad ya ruwaito a cikin Musnad, wanda wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisarsa. Fadar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam galibi a cikin masallaci ne ko kuma inda ya kusa da masallaci. Sai ga waɗansu mutane guda uku sun zo. Ɗaya sai kutsa cikin mutane ya samu wuri ya zauna. Ɗaya kuma sai ya zauna a ta baya-baya. Ɗaya kuma sai je can gefe, bai ma shiga cikin taron ba, sai zauna a can gefe abinsa. Da aka gama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta'aliki dangane da waɗannan mutum uku. Yake cewa ammal awwalu fa'awa ila Allah fa'awahu Allah. Yace kaga mutumin farkon nan ya nemi bakunci a wurin Allah, sai Allah ya karɓi bakuncinsa. Ya shigo nan kuma wannan majalisa ce ta alkhairin Allah. Haka tun da ya shigo Allah ya bashi rijista, ya karɓe shi, yana ciki. Wa amma Thani fastahya fastahya Allah min. Na biyun kuma ya ji kunya, don haka sai Allah ma ya ji kunyarsa, sai ji kunyar ya bashi abin da bai cancanta ba, ga waɗansu kuma sun cancanta, don haka sai aka ki bashi, saboda ya zauna a can gefe yana jin kunya, baya son shiga irin nan kar a gan shi a cikin a'a, sai kuma can gefe sai Allah ya ji kunyarsa. Wa amma thalith fa a'rada fa a'rada Allahu anhu. Amma na uku ya kauda kai ne, ya ce baya son irin nan. Ina za ku je ne? Za mu je wajen ka. Ku zo mu tafi. A'a, za mu je wurin wani, za mu je wurin malam, za mu je wurin shugaba, za mu je a'a. Sai ce shi bari ya jira ku, ku je ku gama ku zo ku same shi. Shi bai shiga ba, bai haɗu da su ba. Wancan ya zo amma ya je can gefe. Wannan kuma kwata-kwata bai shiga ciki ba, yana can gefe. Sai ce ya juya baya, sai Allah ma ya juya masa baya. Don haka kaga ana so ka rinka shiga duk inda taro na alkhairi yake, ka shiga ka kutsa a yi tare da kai. Ladabi na biyu shine kana shiga cikin majalisa ka yi sallama. Duk majalisar da mutane suka haɗu a cikinta ana wani zama na alkhairi ko na addini ko ba na addini ba, in kai musulmi ne kuma akwai musulmi a wurin, ka rinka nuna identity ka a matsayinka na musulmi in ka je ka yi sallama. Yana ɗaya daga cikin kurakuran da muke yi shine mutum yana jin kunyar yin sallama wani lokaci saboda kar a ce shi musulmi ne. Malamin makaranta ya shiga cikin ɗalibansa zai fara lacca, ko musulmi ɗaya ne a cikin su 200, ya kamata ka ce assalamu alaikum. Ka zo cikin abokanka ofis, akwai musulmi a ciki, ya kamata ka ce assalamu alaikum. Allah yana son duk inda musulmi ya ga musulmi ya masa sallama. Don haka ladabi na biyu na majalisa shine bayan ka yi rajista ka shiga ciki, to duk lokacin da ka zo ka haɗu da 'yan uwanka ko da mutum ɗaya ne a majalisa, to ka yi sallama. Wannan ya tabbata ne saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abu Hurairah wanda Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tadkhulu aljannata hatta tu'minu. Ba za ku shiga aljanna ba sai kuna da imani. Wala tu'minu hatta tahabbu. Imanin ku ba zai tabbata ba har sai idan kuna ƙaunar juna. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Ba zan ba ku password ɗin ƙaunar juna ba? Shin ba zan ba ku sirrin da ke sa ku ji kuna son juna ba? Shine afshu salama bainakum. Ku riƙa yawan watsa sallama a tsakaninku, za ku ƙaunaci juna. Haka ɗaya daga cikin abin da zai ka mana ɗinki akan barakar da take tsakanin al'ummar musulmi a yau, baraka da take tsakaninsu na cutar zuciya, alhasad wal hiqd wal shahna wal baghdha, da ƙyashi da ƙiyayya da hasada da cin kafar juna da gulmace-gulmace da kuma makirci, makrul laili wan nahar. Ya za a yi a ga an taɗiye kafar wane, Yana da alkhairi da jama'a a siyasance. Ya za a yi ajiye a san yadda za a shirya a cikin dare kafin a wayi gari an bakanta shi a wurin mutanensa ko a wurin iyayen gidansa. To yawan yin sallama a tsakani yana sa Allah ya magance muku wannan matsala. Kun san akwai cututtukan da suke cikin zuciya wanda ba wanda ke iya ba da maganin su sai Allah. Shi yasa Allah ya ce wa yashfi sudura qaumin mu'minin. Allah yana warkar da cutar muminai. To sallama tana sa Allah ya riƙa warkar da cutar da take tsakaninku. Cuta irin ta gaba da kiyayya, ka rasa menene dalili. Wani ma familin su ɗaya baya son wani, amma me yasa baya son sa shi ma bai sani ba. To yawan sallama yana daga cikin abin da ke taimakawa akan wannan. Yawan haɗa sahu in aka zo sallah yana taimakawa akan wannan. Da kuma yi wa juna addu'a a inda ɗan uwanka baya nan. Wannan kuma mataki na ƙololuwa kenan, ba kowa ke iya shi ba. To alal aƙalli idan ba za ka tashi kai addu'a wa ɗan uwanka musulmi ba, ce masa assalamu alaikum, amma akwai a cikin zuciyarka assalamu. Ba assalamu alaikum kana yaƙi amma a cikin zuciyarka kuma kana nufin mummuna a gare shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin jiki cikin sunan daga Abu Huraira, idan taha ahadukum ila almasjidi falyusallim. Idan ɗayan ku ya isa zuwa majalisa yayi sallama, fa idza arada an yaquma falyusallim. Idan an tashi a majalisa ko shi yana so ya tafi ya bar saura ana ci gaba, nan ma a yi sallama. In za ku watse, assalamu alaikum. In za ka tashi kai kaɗai ma, wassalamu alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce falaisatil ula bi ahaqqa min al akhirah. Kar ka ɗauka sallamar da mutum ya yi ta farko da ya shigo ta fi cancanta sama da ta biyu. Waccan tana da muhimmancin ta, wannan ma yana zaman kansa. Haka idan ka zo za ka rabu da ɗan uwanka ma ka sake ce assalamu alaikum. Ladabi na uku shine at-tafassuhu fil majlis. Idan ana zaune a majalisa wani ya zo, a buɗa masa shi ma ya samu ya shigo, tunda wurin alkhairi ne. Akwai wurin da za a zauna wanda wani zai zo yana neman inda zai zauna ya rasa har ma ya tafi. To ku yi ƙoƙarin kuna fatan kowa ma ya shigo ya samu wuri. Duk wanda ya zo a buɗa, a matsa, a shigo da shi, a yi accommodating ɗinsa matuƙar zai iya yiwuwa, to a ba da dama ga irin wannan. Wannan yana daga cikin alkhairinmu da nake godiya wa Allah a kai. A iya yawon da na yi a duniya, na lura da cewa ba ko ina ne suke da kara irin wannan ba. Gafata malam, ka gwada ka yi yawo a duniya, ka je ka zauna a wasu ƙasashe, ka zo ka samu an zauna an babbaraje ƙafa ana jiran liman za a yi sallah. Ka zo ka samu tsakanin mutum biyu ka ce za ka shiga sahu, ka ga yadda za su maka. Amma mu da kanmu ma za ga mutum yana zuwa ana abubuwa ana ce shigo, har sai ka ce masa an cika, kar ka bari wani ya shigo. Kun lura da cewa muna da wannan alkhairi? To mu gode wa Allah akan wannan. Ka san idan muka taɓa kanmu a wani wuri, a wani wuri kuma ba mun fi wasu. To tsakani da Allah, duk abin da ya shafi social life da kuma kyakkyawan alaƙa ta abota, muna daga cikin waɗanda suka fi kowa alkhairi a nan, muna godiya wa Allah. Kuma wannan galibi al'ummar baƙar fata, Allah ya ba mu irin wannan saboda zukatanmu da gaske ne. Allah ya ba mu riqqatul qalb a wajen wato tausayin junanmu. Inda muke da matsala da junanmu shine an ba mu haƙƙin junanmu mu riƙe mu ba su. Nan shine inda muke da matsala. Amma duk abin da ba bashi za ka yi ba, ka matsa ne shi bai ne ba da kansa, wannan ba mu da matsala. Ku lura da kyau, waɗansu su sun fi mu ta yadda idan an bashi ya raba, to ba kawai zai raba ba, zai rage har da nasa ma ya san wasu. Nan kan Allah ya ba mu, amma ba mu kai wannan ba. Da kuma tsananin tausayi ta yadda idan wani abu ya taso za mu tashi mu yi amfani da dukiyarmu da sauransu mu bayar. Wannan yana daga cikin inda muke da baya. Amma yin amfani da ƙarfinmu, wannan muna daga cikin wanda suka fi kowa kyau. Kana tafiya a hanya, babur zai a yi haɗari, kafin ka ce ne sai dai a riƙa koran mutane. Kuma su zo ba kallo kawai za su yi, suna so su taimaka ne. Kaga gobara ta tashi, za ga mutane kafin a nemo gwamnati ta zo ta kashe wuta, mutane sun kashe. Idan ka je wata ƙasar za ka sha mamaki wallahi. Mutum zai faɗo daga gidan sama tin, a madadin a ɗauke shi a kai shi asibiti ko waye, yana haka sai dai mutane suna ɗaukan hoto.
Za a buge yaro ƙarami yanzu haka a take shi, amma da ya samu wanda zai ɗaga shi ko masa wani first aid abin da zai sa ya rage, sai dai ya tsaya ɗauki hoto ko yana kallon yaya wanda ya buge shi zai yi. In kuna kallo a YouTube irin wannan ƙananan bidiyo, za ku rinka ganin irin wannan. Da gaske haka suke, da gaske haka suke. So amma mu Allah Maɗaukakin Sarki ya sa muna da sauƙi a nan. Don haka dai buɗa wa mutum a cikin majalisa yana da kyau. Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ce, ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu. Idan an ce da ku ku matsa a wurin zama, to ku matsa mana wani ma ya shigo. Ku riƙa yin kara, yafsahillahu lakum, Allah zai riƙa muku kara, ya rinka buɗa muku kuma. Wa idza qila shuzu fanshuzu. Idan an ce da ku ku tashi saboda wani ya zauna wanda ya fika muhimmanci. Akwai taron da ka san wani ya fika muhimmanci, akwai taron da ka san wani ya fika girma a wuri, tunda Allah ya yi wallahu faddala ba'dakum ala ba'd. Allah ya fifita wasu ko cikin annabawa ba mataki ɗaya suke ba. Wallahu faddala ba'dan nabiyina ala ba'd. Wa laqad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd. Don haka idan wanda kaga ya fi ka ya zo, sai ka tashi, sai ka yi kara, sai ka bashi. Yafsahillahu lakum, kama Allah zai maka kara. Sannan kuma in ka tashi, yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. To idan aka ce ka tashi, ka tashi. Sannan idan akwai wani abu a gefe da ake buƙatar ku kuma ku koma gefe ku tattauna kafin ku dawo cikin babban majalisa ku zo ku yi, yana daga cikin wa idza qila shuzu fanshuzu. Idan an ce ku tashi don ku yi wani abu na maslahar zaman ko taron, ku dawo shi ma ku yi. Yanzu muna zaune a nan muna nasiha, kowa yana jin daɗi, yana jin nutsuwa, yana jin ana karanta hadisi. Sai aka ce da Allah zo mana. Me za ka yi? Zai je ya yi wani abun da wato wannan zaman kuma yake buƙata, wanda in ba a yi shi ba bayan an gama zaman ko kafin a gama zaman za a samu matsala. Za a ɗauke wuta, don haka ba mai a janareto. Wa zai je ya sayo? Dole sai an samu wani aiki. Ana buƙatar a samu security. Wani yana so shi ma zauna a nan, amma shi sai ya zauna a can saboda tsare mutane. Tashi wani ka je ka yi abu kaza. To wannan mu rinka yin sauƙi. Allah ce in an ce ka tashi, to ka tashi. Allah zai ɗaukaka darajar waɗanda suke da imani da waɗanda suke da ilimi. Sannan kuma ladabi na huɗu shine idan mutum ya zo ya tsaya a inda ya samu wuri ya zauna, kar mutum ya ce sai ya ratsa ya zo gaba a inda zai takura wa waɗansu ko ya cutar da waɗansu ko ya tattaka waɗansu. Akwai mutanen da duk yanda ake a wani wuri, idan suka zo, to su suna so a ce dole da su ake damawa. Wani bai kamata a ce da shi ake yi ba. To abin da ake so shine ka yi ladabi wa majalisa. Idan ka zo ka zauna a inda ka samu dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yuqimanna ahadukum rajulan min majlisihi thumma yajlisu fi. Kar wani ku zai ce wani tashi. Mutum yayi kara a waccan ayar ya tashi ya ba wani da ya fi shi. Amma mutum shi kuma da kansa ba zai zo ya ce wani tashi shi kuma ya zauna ba. Kun fahimci bambancin? Duk wanda zai tashi a wuri ya tashi wato voluntarily, a zuciyarsa ce yake so ya girmama wani ko wani ya gaya mishi. Amma kai da kanka ka zo ka ce ni ne wani tashi. To wannan kuma kamar yadda shi ake so ya yi kara, to kai ka fara yin karan kafin shi ma ya yi. Duka kowa ne ake so ya yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar wani ku ya ɗaga ɗan uwansa a wani wuri don shi kuma ya zauna. Walakin tawassau wa tafassahu. Yace idan kun zauna ku rinka buɗawa kuma ku rinka mammatsawa ɗan uwanku ya shiga. Amma kai kuma kar ka matsa da kanka cewa sai ka ɗaga wani. A'a, cewa ne ya matsa ba ya tashi ba. Ana fahimta? Sai abin da ya zama dole shine zai zama wato za a ce wani ya tashi. Ladabi na biyar shine majalisar ku da inda za ku zauna, idan son samu ne kar ku rinka zama a bakin hanya. Saboda zama a bakin hanya akwai sharuɗa da ƙa'idoji. Idan nan haka kuka zauna wani wuri a rufe, a gida, a zaure, an fahimta, a hall, a ofis, wannan duk da sauƙi, iya cikinku kuke gani, kuma hankalinku zai tattaru akan abin da kuka sa a gaba. Amma in kuka zauna a bakin hanya, na farko ba dole ku samu attention ɗin juna duka 100% ba. Sannan na gaba Shine za ku rinka ganin abubuwa akan hanya wanda zai sa a madadin ku yi alkhairi kuma sai a yi sharri. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce: "Iyyakum wal julusa bi turuqat." Yace na hane ku ku daina zama a majalisar bakin titi, ku daina zama akan hanya. Zaman bakin hanya yana sa shaiɗan ya kusance ka ta hanyar wato kawar da kai daga abin da zai maka amfani. Yakan sa shaiɗan ya rikita maka ƙwaƙwalwa wajen nuna maka abubuwan da zai sa ka yi hasada. Yakan koya maka yawan giba, kaga wane ya tafi, wance ta tafi. Yakan jawo idonka ya ga haram, yakan jawo kunnenka ya ji haram, yakan jawo harshenka ya ambaci haram. Yana kuma kawo mutuwar zuciya ta hanyar kaga wane ya je ya samo abu kaza, a madadin kai ma ya zaburar da kai ka je ka nema, tunda a zaune kake a bakin titi, to dai ka ji haushin nasa. To yawan jin haushi kuma baya taɓa sa a samu, sai dai kai ta jin ƙyashi, kai ta jin haushi, kai ta damuwa, kana ƙara tara wa kanka wato baƙin ciki. Sannan kuma gashi ba za ka taɓa samun abin da kake so ba. Duk wanda yake zama a bakin hanya galibi za ka samu wato cutar zuciya za ta yi masa yawa ta yawan jin haushin, tun yana jin haushin wancan ɗin har ya zo ya fara jin haushin sauran mutane, har ya fara jin haushin ƙasa gaba ɗaya, har kuma ya fara jin haushin kansa ma. Wannan duk saboda mutuwar zuciyar da zama a bakin titi ke iya jawowa. To amma akwai zama a bakin titin da ya zama dole. Rumfar kasuwarka inda za ku zauna a bakin titi ne. Ana fahimta? Wurin da za ku zauna ku wani abu a bakin titi ne. In irin wannan ya zama dole to ku zauna, amma in ba inda ya zama dole ba kar ku zauna. To idan inda ya zama dole ne to sai ku kiyaye waɗannan ka'idar. Inda bai zama dole ba to shi bai halatta ba ma. Ana fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum, na hana ku, kaga ya zama haramun kenan. To shine sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, la budda min majalisina natahaddathu fiha. Suka ce ai ya zama dole ne zama a majalisar nan. Kaga ai akwai majalisar da ta zama dole a zauna a bakin titi, irin ta suke nufi, ba kowace majalisa ba. To idan irin wannan ne, don idan kowane iri ne suka yi masa haka kenan suna masa istidraki, suna nufi ba za mu bari ba kenan. Ka ku sahabbai hasha lahu ba za su taɓa yin haka ba. To suna nufi akwai irin majalisar da dole fa ba za mu iya rabuwa da ita ba, kuma bakin titi take. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su fa'iza abaitum illa majalis, inda ya zama dole har sai kun zauna a irin wannan wurin, fa'atu tariqa haqqahu, to ku rinka ba wa hanya haƙƙinsa. Suka ce menene haƙƙin hanya ya Rasulullah? Sai ce ghaddul basar, ku riƙa rintse idanu. Kaku akwai wahala. To akan nan gara ma ka je inda wani abu ya tare ma, amma kana zaune gashi nan suna wucewa amma an hana ka ganin su, kuma kai ka san wallahi kana so ka gan su. To akan kai ta wahal da kanka, ka gani ka yi haka, daga bayan kana so ka ɗaga kuma kana tuna hadisi, kana ɗan haka kana yi illa man istaraqa sam'a, to kawai kar ma ka zauna a wurin. Ana fahimta? To sai ce ghaddul basar, a rintse ido, wa kafful adha, a riƙe cuta, kar ka cutar, kar in ka gani ka faɗi mummuna, ka riƙe harshenka. Wa raddu salam, sannan duk wanda ya muku sallama sai kun amsa. Ka kuwa akwai distraction, muna meeting, assalamu alaikum, alaikum assalam, wa alaikum, shikenan. Kaga duk abin da za ku kare ba za ku, to gara ma ku shiga inda yake rufe ai, domin duk wanda ya muku sallama sai kun amsa. In ku kana majalisar baki hanya, sallama nawa za a maka? To kaga ai ka wahal da kanka. Shi yasa aka sa ka'idoji da zai iya ya ƙara discouraging ɗinka akan kar dai a zauna a bakin titi. Ya ce kuma wal amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, duk wanda aka zai saki layi, ya saba wa ghaddul basar, ya saba wa kaful adha, ya saba wa raddu salam, to sai an yi masa nasiha ba a tsaya tukun da mitin din, a tsaya da abun majalisa. In za a je sallah a yadda kowa ma sai ya je sallah, shine al'amru bil ma'ruf, kar a tafi a bar waɗansu. Idan za a yi wani sako to sai an hana. Wannan hadisi yana cikin Sahih Bukhari da Muslim. Ladabi na shidda shine wato ladabi na shidda Shine duk abin da zai iya kawo farraka tsakanin mutane, to idan aka zauna a majalisa a kiyaye shi. Allah baya son abin da idan an zauna wani zai kawo wato ajanda da za ta sa a ci mutuncin wani, ko ajandar da za ta sa a raba kan mutane. Duk yadda kuke haɗe alkhairi ne, to kar ku rabu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa kar mu rinka rabuwa la a zuciyarmu wala a gangan jikinmu. Shi yasa rabuwa wani lokaci za ga muna zaune tare amma duk munafunci ne. Gangan jiki ne yake taɓa juna amma zuciyar a rabe take. To duk abin da zai sa ka kawo ka raba mutane ma'anawiyan kar ka yi. Sannan duk abin da zai sa ka raba mutane hissiyan, ya zama a wurin ma ka sa wasu sun koma nan, wasu sun koma nan, a'a, kar ka yi musu haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza kuntum thalathatan fala yatanaja ithnani duna al-akhar. Idan ku uku ne to kar ɗaya ya fara zance da ɗaya bar ɗayan. Hatta takhtalitu ma'an bin nas, har sai an samu waɗansu sun ƙaru. Idan ana da yawa sai ka yi magana da wani ba laifi, ko wasu ba laifi, ba wanda zai ji wani iri. Amma mu uku sai ka fara magana da wani sai ka bar ni, ai ba yanda za a yi in ji daɗi. Kuma ɗan adam yana da tsarguwa ƙwarai da gaske. Duk sona da kake yi sai na kana kallo na kana ɗan murmushi kana gaya wa ni, sai na ɗan jona fito ballantana in kai kuma sai na ga ka ɓata rai. Ta yi wani alherin ba kake faɗa. Da Allah wani fa akwai wani abun da wasu ke shirya masa, ya kamata ka shirya ka san yadda za mu je mu magance abu. Kaga ba abun yin murmushi ba ne. To shi kuma bai gane ba, ya ga kuna ɓata rai, kaga dole ya ji wani iri. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka zo ana zaune ka ware wani ka yi abin da zai sa wani kuma ya ji ba daɗi. Ya ce min ajli anna zalika yuhzinu, saboda haka tabbas zai iya sa shi ya ji baya jin daɗi, zai ɓata masa rai, zai bakanta masa, ya kona masa, to kar ka yi haka. Sannan hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu lirrajuli an yufarriqa bayna ithnaini illa bi idnihima. Bai halatta mutum ya zo ya raba tsakanin mutum biyu sai da izinin su. Mutane biyu suna zaune sai ka zo ka buɗe tsakanin sai ka zauna. A'a, suna zaune suna tattaunawa su kar ka shiga sai inda izinin su. Ana fahimta? Wannan me yasa idan ka shiga mota ka zo ka samu mutane suna zaune su biyu motar haya, to kar ka ce kai a baka tsakiya, kai sai dai ka shiga. A'a, ka shiga inda ka samu dama. Kuna fahimtar wannan? Shine ma'anan ka raba tsakaninsu, ka san me ya haɗa su. To kar ka zo ya zama mutane suna cikin harkar su, ka zo ka shiga cikin yadda za ka sa wani kuma ya ji me ya shigo da wannan. Saboda idan muna wani zance namu na privacy sai ka shigo, dole za mu yi shiru. To kaga ka katse mana wani abun tayi kuma wani alkhairin ake tattaunawa. Sannan ladabi na gaba shine idan aka zauna a cikin majalisa to kowa in ya tashi ya riƙe sirrin majalisa. Saboda akwai abubuwan da za a tattauna wanda ya shafi majalisar ne sai an dawo. Inda na kowa da kowa ne da a loudspeaker aka faɗa, ko a yi a rediyo kuna bugo waya, kaga na kowa da kowa ne. Amma tun da kaga kun zauna ku kaɗai aka tattauna, to kar ka je ka gaya wani. Akwai mutanen da Allah Allah suke a tashi a wuri. Ana tashi. To da yawa daga cikin mutane kuma suna ɗauka su suna da amana, ba sa faɗan sirrin majalisa, shi wa matarsa kawai zai faɗa. Kaga matarsa kuma ai ba a waje take ba. To in ya gaya mata abokin kawa ne, ita kuma matarsa ƙawarta ce, sai ta buga mata. Sai ce mai gida ya gaya mun fa amma ce kar in gaya wa kowa. To haka ke ma zan gaya min kar ki gaya wa kowa. To ita ma in ta zo sai ta faɗa wa wata ƙawar ta ce an gaya mun wata amana amma kar ki gaya wa kowa, da haka abun zai yaɗu. To shi yasa wanda ya fara na farkon nan shine babban laifin. Ana fahimta ko? Sannan kuma saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza haddatha rajulun rajulan bi hadith, idan wani mutum ya bayar da wani labari wa wani ɗan uwansa, thumma altafata, yana bashi labarin kuma yana waiwayawa haka, in ya ga wani ya zo sai ya ɗan yi shiru, eh ai kaza kaza, yana ɗan shiga wani abu, daga baya in ya tafi sai ya ce yawwa. To fahiya amana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan magana ta zama amana, ba sai ya ce maka zan gaya maka amana ba. Ai kai ma ka gane daga motsinsa ka fahimci cewa amana ce.
Duk wanda yake baka labari kaga yana tsarguwa da waɗansu, sai kai ne kaɗai ya nutsu da kai, to ka riƙe wannan amanar. Kana zuwa ka faɗe ta a waje, to ka saba da abin da Allah Maɗaukakin sarki ce, wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Sannan daga cikin amanar da take da muni a yaɗa ta shine amanar cikin gida, amanar cikin family. Ana ce muku majalisa ta haɗa haddana cikin gida, majalisa ka kai da matarka da 'ya'yanka. To irin wannan ma Allah baya so a yaɗa ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je bayyana sirrin matarsa ko matar da ta bayyana sirrin mijinta na ɓoye, musamman kuma sirrin wajen kwanciya, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sun zama kamar jakai ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mace ta zo tana gaya wa wani namiji yadda wata mace take, saboda ita kaga za ta ganta a ɓoye, sai ta zo tana gaya mata wasu aibobi, ko ta zo tana gaya mata siffofin, tana gaya masa siffofinta, ta yadda shi in ya zo yana ganin ta zai rinka ganin ta kawai haka fankan biyo, ai ya ji cewa tana da kaza, tana da kaza, bata da kaza, bata da kaza. Manzon Allah sallallahu ya ce mata kar ku rinka yin haka. To ballantana ma wanda za ta ɗauki hoton yar uwanta ta yaɗa, ballantana wanda wata za ta turo masa hotonta shi kuma ya yaɗa, ballantana wata da wani zai tura mata hotonsa ita kuma ta yaɗa. Ko da wannan hoton na alfasha ne ba, haramun ne ya tura mata hoton alfasha. Haramun ne idan ya tura mata hoton alfasha ta buɗe ta gani. To dobul haramun ne kuma bayan ta gani ta tura wani shi ma ya gani. Ana fahimta ko? Shi yasa Allah bayan ya haramta alfasha, wala taqrabul fawahish, sai Allah ce to innal ladina yuhibbuna an tashi alfahisha, waɗanda kuma suke so barna ta wato ta watsu har wasu ma su gani, fil ladina amanu, a tsakanin musulmi, lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Waɗannan sai Allah ya musu azaba a duniya da lahira. Don haka yaɗa alfasha da yaɗa abubuwa irin wannan haramun ne sama da haramun ɗin wanda kawai ya gani ko wanda ya tura. Allah ya tsare mu. Sannan sai ladabi na ƙarshe shine duk lokacin da muka zauna a majalisa, to mu yi ƙoƙarin yin kafaratul majlis kafin mu watse. Kafaratul majlis shine mu yi abin da zai sa cikin duk abin da aka faɗa a bayan nan ta yiwu mun saba, ɗan adam ne ai. An ce mu yi kaza ba mu yi ba, an ce kar mu yi kaza kuma mun yi. To mu yi abin da ake cewa kafaratul majlis, shine mu yi abin da zai kankare dattin da yake cikin majalisa, ko daudar da aka samu a cikin majalisa, ko mummunan aikin da aka aikata, ko mummunan kalmar da aka ambata a cikin zaman. To sai a yi kafaratul majlis. Ana yin kafaratul majlis ne ta hanyoyi guda uku. Ana kuma iya haɗawa duka. Hanya ta farko ita ce mafi sauƙi, mafi ƙaranci, kuma wanda bai kamata a rinka watsewa ba a yi ta ba, shine a yi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato hadisin Abu Huraira, man jalasa fi majlisin fa kathura fihi laghatu fa qala qabla an yaquma min majlisihi dhalik, subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, illa ghufira lahu ma kana fi majlisihi dhalik. Mutum ya faɗi wannan, Allah zai gafarta masa abin da yi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To mutum ya faɗi wannan, sai dai kar ku manta nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kasura laghatuhu, yana magana akan mutumin ne, sai ce illa ghufira lahu. To wannan naka kai kadai ne, shi yasa kowa ma sai yayi wannan. Idan za ku watse, sai kowa ma ya ce subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, sai kowa ma faɗa sai a watse. Kuna fahimta ko? Wannan shine mafi ƙarancin abin da za a yi.
Ka faɗa a bayyane ko ka faɗa a asirce, kai dai in za a tashi bayan an zauna an yi mitin ko an yi taro, to ka faɗi wannan kafin a tashi, don in ma kai baka yi wa laifi ba, wani ya ja muku ai, kuma zai iya shafan ka. Kamar yadda alherin zama yana iya shafan ka, haka sharrin zama yana iya shafan ka ko kai baka yi sharrin ba. Wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Mataki na biyu da ake kafaratul majlis shine ayi salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan astaghfiruka wa atubu ilaik da wancan, to ana so kuma mutum ya ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ko kuma dogon salatul Ibrahimiyya. A samu mutum ya yi wannan, to in ya haɗa da wancan da istighfari da salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abun da ya fi sa Allah ko da da zai kama ka sai ya fasa kama ka kamar su. Saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam albarka ce da take iya sa a fasa azaba. Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim. To ambatonsa da tuno da shi da neman Allah ya ƙara ɗaukaka darajarsa ta hanyar yi masa salati yana sa kai kuma Allah sai ya yafe maka wani abun da kai kai. Sannan istighfari kuma yana sa shi kuma Allah ya yafe maka saboda ka ce a yafe maka. An fahimci wannan da kyau ko? Saboda manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Abu Huraira, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkurullaha ta'ala fi wa lam yusallu ala nabiyihim fihi illa kana alaihim tira. Yace duk inda mutane suka zauna a cikin wata majalisa ba su ambaci Allah ba kuma ba su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati ba, sai wannan zama nasu ya zama musu asara. Fa in sha'a azabahum, in Allah ya ga dama akan wannan zaman kawai sai Allah ya musu azaba. Wa in sha'a ghafara lahum, in ya ga dama kuma ya yafe musu. To tunda kuna tsakanin tsoron cewa ana iya muku azaba, to ya kamata in je kun zo ku yi salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ku watsi. Wannan shine mataki na nawa? Na biyu. Mataki na uku na ƙarshe shine a yi addu'a kafin a tashi. Kaga wancan salati, wannan istighfari, wannan kowa zai yi nashi ne, amma a yi addu'a na gaba ɗaya. Shi yasa wannan yana cikin abun da ke nuna sunnantuwar rufe taro da addu'a daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi, wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Yace qallama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yaqumu min majlis. Kaɗan ne zaka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama an zauna a majalisa kuma har an tashi, hatta yad'u bi ha'ula'i da'awa, har sai yayi addu'a da waɗannan kalmomi da zaka ji. Yace kaɗan ne, galibi in an zauna sai Annabi yayi addu'a a ƙarshe kafin a tashi. Ya zama addu'a ta zama sunna ko ba sunna ba? Ga addu'ar nan: Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.